5 4 3 2 1 0. Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na musamman, wanda kamar yadda muka gabatar muku a cikin labaran duniya cewa a yau mun samu babban bako a nan jamhuriyar Nijar. Wannan babban bako, ko da yake ba bako yake a gare ku ba, muna tare da babban shehin malamin musulunci, ma'ana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda aka haifa yau shekaru 88 kenan a tarayyar Najeriya. Yana ɗaya daga cikin shahararren malaman addinin musulunci, musamman mabiya ɗariƙun Tijjaniya a duniya baki ɗaya, wanda kuma ma'aifi ne ga tarin 'ya'ya waɗanda daga cikinsu akwai aƙalla 65 da Allah ya su mahaddatan Alƙur'ani, 61 da Allah ya su mahaddatan Alƙur'ani. Haka zalika Allah ya huwace masa daga cikin jikokinsa akwai sama da 70, a sama da 95 waɗanda su ma suka kasance mahaddatan Alƙur'ani. Sheikh Usman Dahiru Usman Bauchi ya kasance ya mallaki makarantun Alƙur'ani da dama a tarayyar Najeriya da sauran ƙasashe irin su Ghana, wanda a tarayyar Najeriya ma waɗansu alƙaluman ƙididdiga sun bayyana cewa akwai makarantun Alƙur'ani aƙalla 150 wanda mallakarsa ne, wanda kuma ko a shekarar bana akwai ɗalibai kimanin 650 da suka yi sabkar Alƙur'ani. Ya zo a nan Nijar daga cikin jerin ziyarorin da ya saba kawowa lokuta a nan jamhuriyar Nijar, wanda shi ne yasa kuma a shekarar bana ma Allah ya ba da iko shehi ya sake ziyartar a nan jamhuriyar Nijar, musamman a nan birnin Yamai. Kuma albarkacin wannan ziyara tasa ne mu ma muka yi amfani da wannan dama muka gayyato shi a nan gidan radio da talabijin Ténéré, inda zai zo za mu yi masa tambayoyi dangane da abin da ya shafi musulunci da tafiyar duniyar musulmi, domin samun gwargwadon amsar da Allah ya ba da ikon a ba mu muka samu a cikin wannan shiri namu. Muna tare a cikin wannan shiri namu, da farko dai akwai babban shehin malamin namu wanda ba bako ke gare ku ba, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Haka zalika a nan cikin ɗakin magana ina tare da rakiyar wanda shi ma ba bako yake gare ku ba, Malam Naziru Musa. Za mu shiga a cikin wannan hira tamu, amma kamar yadda muka saba ga al'ada, ba za mu shiga ba sai mun buƙaci shehi ya yi mana addu'a ta buɗe fili wannan shiri da muka fara. Shehi, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Karanta Fatiha da Salatul
Fatiha da Salatul Fatiha.
Fatiha ma Salatul Fatih jami'a.
Ya sa mana albarka, ya sa Albarka.
Amin.
Amin ya rabbil alamin.
Talabijin albarka, ya sa Najeriya.
Amin ya rabbil alamin.
Albarka.
Amin ya rabbil alamin.
Dukkan jin daɗi a Najeriya da Niger.
Amin ya rabbil alamin.
Lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ɗaukakan addini.
Amin ya rabbil alamin.
Amin.
Fatiha ma Salatul Fatih.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. To ba shakka masu kallon sauraron mu, wannan gabatarwa da na yi irin tamu ce ta 'yan jarida. Kamar da na faɗa muku, muna tare da Malam Naziru Musa, wanda zan ba shi damar shi kuma ya muƙaddima kamar irin yadda ta dace, ba irin tamu ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa miqdar al-azim. Gaskiya mun gode ma Allah, mu mutanen Niger baki ɗaya muna alfahari, mun gode wa Allah da ni'iman da Allah ya mana na arzuta mu wannan babban shehun malami mai tsada a duniya, wanda duk duniyan musulmi suna gwagwarmayan su same shi. Najeriya kanta bata ƙosa da shi ba, har tana ƙishirwansa matuƙa. To muka samu ya tsallako ya zo ziyararmu saboda Allah, don ya mana addu'a, saboda haƙƙi na maƙotaka da kuma 'yan uwantaka. Kasancewansa a cikin Niger alfaharinmu ne sosai. Duk inda ya taka a cikin ƙasarmu muna murna da farin ciki da haka. Shehun malami ne sosai a ɓangaren Ƙur'ani da kuma hadisai da furu'a da sauransu, kamar da ya taɓa jera, in ba ku manta ba, yau wurin shekara 19 kenan, lokacin da ya ƙaddamar da kansa a fannoni guda 12. Allah ya hore masa su, amma guda uku zai iya magana da kowa a duk duniya gaba ɗaya: Ƙur'ani da sanin tilawarsa, da kuma magana akan ma'arifa, wanda shehunmu Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ƙaddamar da shi, aka je ka duk abin da ka faɗa kamar ni na faɗa, shukran la fakhran. Har yana ce masa, "Ya Ɗahir, ɗahir lana ɗariƙa, ya Ɗahir, ka haskaka mana wannan hanya tamu." Shehu Ibrahim ke ce masa haka, wanda ke gwarzon malami ne. Saboda haka mun gode wa Allah da ni'iman da Allah ya mana da samunsa Allah ya ƙara masa ƙoshin lafiya, tsoron mai albarka, Allah ya albarkaci zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Mun gode, mun gode, godiya ma ba mu san irin godiyar da za mu yi masa ba na tasowa bayan ga girma ga uzurruka duka ya ajiye ya kawo mana ziyara a wannan ƙasa mai albarka. Allah ya albarkaci ƙasar mu, albarkacin shigo irin wannan ajiya da Allah subhanahu ta'ala ya yi a cikin duniya.
Amin. Amin ya Na'am, ba shakka masu kallon sauraron mu, bayan wannan mukaddima da Malam Naziru ya gabatar, za mu shiga gadan-gadan a cikin wannan shiri namu.
Alhamdulillah.
Kamar yadda muka bayyana muku, akwai jerin tambayoyi da muke so mu yi wa shehi, wanda kamar muka sani dangane da abin da ya shafi musulunci, tafiyar musulunci da halin da duniyar musulmi take a yau. Tambaya ta farko, ya shehi, wato abin da yau ke tayar da hankalin al'umma a cikin ƙasashen musulmi shine irin yadda yau duniyar musulmi ta shiga cikin wani hali na rudani, inda zaka iske musulmi mun zama kashi-kashi, muna kyamar juna, muna kai wa juna hari, muna kashin, har waɗansu sun kai suna halitta jinin waɗansu daga cikinmu. Wace fassara kuke yi wa wannan hali da duniyar musulmi ta shiga a yau?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعل نسبا نصيرا وكان ربك قديرا. Kamar mu shiga wancan, ina so in yi ciko akan maganan Malam Naziru.
Na'am.
A cikin halittan Allah duka mutum ne Allah ya masa dangi iri biyu, amma sauran halittu duka dangi ɗaya ɗaya suke da shi: dangin da suka haife ka da dangin da kai surkuta da su. To Nigeria su suka haife ni, nan Niger kuma ni surukinsu ne, su surukaina ne. ‘Ya'yana da ake ambato da jikokina waɗansu duk mutanen Niger ne suka haife su, wato iyalaina. To alhamdulillah, abin da ka tambaya na fitinu, dama annabi ya faɗe su dukansu, alamomin tashin duniya ne na za a yi kashe-kashe, har ma wanda ya kashe mutum bai san dan me ya kashe shi ba, har ma wanda aka kashe bai san wani laifi ya aka kashe shi ba. Duk wannan abu sai ya zo, gashi ya zo, fitintinu iri-iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in lokacin ya yi, da a same ka kana tsaye gara kana zaune, da kana zaune ku gara kana kwance. In ku aka same kana tsaye din ma, to kana tsaye baka ɗauki makami ba yafi akan wanda ya tsaya ya ɗauki makami. Shine lokacin da mutum zai wayi gari yana musulmi, kamun rana ta faɗi ya zama kafiri, ko da daddare rana ta faɗi yana musulmi, kan gari yawa ya zama kafiri. To irin waɗannan lokatai ne muke ciki, lokaci masu hatsarin gaske, inda musulmi zai gamu da ɗan uwansa ya ce masa kafiri, sai ya ga ya sallah ya gama ce masa kafiri mushriki, ya halatta jininsa kawai yadda ka faɗa ɗazu. To irin waɗannan duka ba su da magani sai addu'a da furwa a gaban Allah, istighfari, a tuba wa Allah, Allah ya yi waɗannan bala'o'i.
Ba shakka, tambaya ta gaba shehi, wato sanin kowa ne cewa a kafofin yaɗa labarai a watannin da suka gabata an samu labarin cewa an wakilta ku a matsayin wanda ya shiga tsakani domin samun sasantawa a cikin matsalar Boko Haram da ake fuskanta a tarayyar Najeriya, wadda sanin kowa ne cewa duk abin da ya shafi Najeriya, idan ba ɗauki mataki ba, mu ma Nijar tamkar ya zo mana ne. Ko za ku iya mana bayani ina aka kwana game da wannan magana a yau?
Shi dai alhamdulillah, a cikin azumin bara ban da wannan da ya wuce, su waɗanda ake kiransu Boko Haram ɗin nan sun buga mini waya ta hanyar wanda yake riƙe wayata. Suka ce suna so su sanar da ni in ni na shiga tsakaninsu da gwamnatin tarayya neman sulhu, za su yadda ai sulhun, amma don an sa sarki wane ko ɗan boko wane ko wane wane ba su yadda ba. Amma ni sun san ba zan ha'ince su ba, su ba za su ha'ince ni ba, kuma sun san gwamnati ba za ta ha'ince ni ba. Saboda haka in na yadda, na ce na yadda. To amma abin da nake so su kawo abubuwan duk a rubuce, ba telefon kaɗai ba, suka kawo a rubuce. Su kawo a rubuce, sai na kira waɗanda suke ya kamata in yi magana da su. Lokacin ina Kaduna ne ina tafsiri, sai na kira mataimakin gwamna wanda ya zama gwamna yanzu, sai na kira kwamishinan police, muka hira da su, na yi musu bayanin abin da yake akwai. Suka gaya mini hanyoyin da zan bi na hattara. Sai na gaya su waɗancan mutane, na ce to yanzu ku dakata mini, wanda ya kamata in yi magana da shi a cikin gwamnatin tarayya shine mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, amma yanzu ya tafi umra, sai ya dawo bayan azumi mu shiga magana. To da ya dawo bayan azumi ba wanda ya tuntuɓi wani.
Dama su suka tuntuɓe ni, ba su sake tuntuɓa ta ba, ni kuma dama ba ni tuntuɓe su. Aka yi ta tafiya dai har wasu watanni sai maganar ta taso. Sai na ɗauko wani mutum wanda yake masanin Najeriya ta da da ta yau, shine Aminu Sale, wato sakataren gwamnati a zamanin Abacha. To mutumina ne, kamar shi yana kiran ni malaminsa ne, duk da ke ta hanyar ɗariƙa. To sai na ce ga abin da yake ina so ka shiga ciki ka taimake ni, ban san harkar zamani ba, ban san harkar gwamnati ba. Amma lalle ina kwaɗayin a samu wannan abu ya tabbata na cewa an yi sulhu a samu zaman lafiya. Ce zan shiga, amma ba a kan taimakon gwamnati ko taimakon su waɗannan ba, a kan taimakon ka, duk abin da ka sani abin da za mu yi kenan. Ce to abin da za mu yi kenan. Muka ci gaba da magana har ta kai mu ga ka gaya wa gwamnati in suna son mu yi sulhu, to su za su nemi mu yi sulhun, ba mu za mu nema ba. Na gaya musu, suka ce sun yarda suna neman sulhu ɗin ta hanya na. To shikenan, da ni kuma sai na gaya musu akwai wani malamin da ke tsakaninmu a Damaturu yake, shi ne yake muke magana da shi, shi kuma ya magana da su. To shikenan sai suka ce gwamnati ta yarda, ta yarda, eh to madalla. To ka ce musu su rubuta takarda a rubuce su baka ka bamu. Na faɗa wa gwamnati, aka rubuta takarda aka bani, na ba shi malamin da yake tsakaninmu, wato na ba su kenan, ya ba su. Sai na ce musu, to sai aka kafa kwamiti na sulhu ɗin. Ga wakilansu, ga wakilanmu. Wakilansu, akwai malamin da yake zuwa a maimakonsu. Akwai kuma su shugaban ƙasa ya ce a sa gwamnan Bauchi ya zama shine wakilin gwamnatin tarayya cikin maganar. To shi kuma gwamnan Bauchi ya ce to yana so daga can Abuja a turo masa wani babban mutum na fadan shugaban ƙasa ya riƙa halartar taron. To muna taruwa, gwamnatin tarayya ta turo wani babban mutum a fadan gwamnati, ana kiransa Hassan Tukur. To suna zuwa muna yin mitin tare da gwamnonin kusa-kusa da mu ko wakilansu. To abin har ya kai mu ga rubuta takardan aka ba su ɗin. To sai na ce to ina roƙonsu babban su ya fito cikin talabijin ko rediyo inda za a yi magana, ya ce an shiga maganan sulhu da su da ku da gwamnati a Bauchi, amma saboda wannan sulhu za ku daina kaiwa hari, ba za su kai hari ba lokaci da ake sulhun nan, ko kwana 40 ko fiye da haka zuwa kwana wata 3. In kun yi haka to mu za mu ji daɗi, ku gaya duniya haka, ba za ku kai hari ko ina ba. Sai muka yi magana da gwamnati, gwamnati suka ce in dai sun yi haka, sun ɗauki alkawarin ba za su kai hari ba har kwana 40 ko fiye da haka. Mu ko mun yi alkawarin za mu gaya mutane mu kar a kama kowa akan hanya, su Ta yawon su.
daga cikinsu.
Ba abin da zai faru. Shikenan na gaya musu haka. Sai aka zauna har fiye da wata 2 ba su ce komai ba. Mu ko dama ba su ce komai, muna sauraron abin da su faɗa. Ba su yi wannan bayani a cikin kafofin watsa labarai ba, ba su ce komai ba. Sai na sake tuntuɓar su, na ce mu fa muna sauraron ku ne, har yanzu ba mu ji kun ce komai ba. To abin da ake zato, su mutanen suna ganin cikin gwamnatin tarayyan akwai wanda suka yarda a yi sulhun, akwai kuma wanda ba sa son a yi sulhun. Ka san gwamnati ba mutum ɗaya ne ba, ɓangarori ne. To akwai waɗanda suke ana cewa, mutane suke faɗin cewa abin da ake wa arewa ɗin nan a waɗansu a cikinsu daɗin abin suke ji, don musulmi ake halakarwa, su ake tarar da dukiyoyinsu, su ake raunana siyasarsu, su ake tarwatsawa, ake ɓata kasuwanci da economic nasu. Saboda haka wannan abu bai dame su, kar a yi sulhun ya fi musu, tunda ba su ake cuta ba. Gwamnatin kuma su suna so a yi sulhun, wato ya zama ɓangarori. To sai su yaran suka fahimci haka, sai suke jan ƙafa akan sulhun. Har wata 3 ba su ce komai. Muka ce ya kamata ku yi magana, ku yi maganan cewa za ku daina kaiwa hari ko ina har lokacin da aka gama sulhun nan. Suka ce to in haka ne, takardar da ka ba mu a sa ta a jarida a buga kowa ya karanta. Muka ɗauka muka sa jarida kowa ya karanta, sai kuma aka sake jin shiru. To aka sake jin shiru, muna yin mitin ɗin har mitin ɗin ya gagara ba ma yi. Shikenan sai aka zauna dai haka. Ta ɓangaren su suka ja ƙafa suka yi shiru, ɓangaren gwamnati suka yi shiru. Shikenan mu kuma dama sa mu aka yi, shikenan sai muka zauna kamar yanzu yadda muke nan.
Na'am. Yanzu shikenan halin da ake ciki kenan, kusan ba gaba ba baya.
A mu dai ba ma ciki yanzu tun da yake dama sa mu aka yi.
Na'am.
Gwamnati kuma ban ga suna yin komai ba, su kuma ban ga suna yin komai ba.
Na'am.
Har kwanan baya shi shugaban ƙasan ya fito ya ce shi yaushe zai sulhu da su, ina ya san su, ina ya san shugabannin su, balle a zauna a yi sulhu da su. Kenan ya nuna Ba maganar sulhu kenan.
Na'am. To Allah kyauta. Muna tare da Malam Nazir Musa. Wannan Nazir, akwai tambaya da kace kana ɗauke da ita.
Tambayan da muke so shine wanda muka so mu yi a kafan rediyo ba mu samu muka yi. To Allah haɗa mu da shehu a wannan waje. Muna so ya ɗan yi mana takaitaccen bayani akan shehu mu Shehul Islam Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu. Takaitaccen bayani akan rayuwarsa ko kuma tafarkinsa na ɗariƙar Tijaniya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine babban khalifa na Shehu Tijjani. Amma tun da an riga an san ita walittaka ma'aikata ce ta Allah amma ta asiri, wanda ba ta da uniform. Kamar dai kasan annabawa suna da uniform ɗinsu. Ka yadda ka tsira, ba ka yadda ba a kashe ka. Saboda babu wani nuku-nuku. Amma walittaka ita wata aba ce a ɓoye take. In ka yadda ka ji daɗi, in baka yadda ba kai za ka sha wuya. To saboda haka shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine shugaban waliyai. Amma da yake na riga na faɗa ma'aikata ce ta asiri wanda ba a san sai wanda abin ya shafa shi zai fi sani. Ka Kadirawa suna ce Sidi Abdulkadir shine sultanu auliya illahi, ma'ana sarkin waliyan Allah. Mutanen Shazali suna ce su ne manya domin su ne asali. To mu kuma Tijjaniya muna da garanti cewa shugabanmu shine shugaban waliyai gaba ɗaya, ko da yake na asiri ne. To shi kuma ainihin babban magajinsa shine Shehu Ibrahim, domin ya faɗa wa mutane a zamanin shi Shehu Tijjani, wannan ɗariƙa tawa za ta gama duniya, amma ba a hannuna ba, a hannun wani mutum wanda zai bayyana daga ƙarshe, shine za ta yaɗu ta shiga ko'ina a duniya a hannunsa. To a yi masu bayanin mutumin yaya yake yadda za a gane shi. Ya ce ko na yi bayani bayani sai ya daɗa ɓoye shi. To haka dai ya ce ba zai bayyana ba sai lokacin da duniya ta shiga cikin wani irin tsanani mawuyaci, a lokacin ne bayyanarsa. To haka ko 1900 lokacin da aka haifi Shehu, duniya ta kai wani mawuyacin hali na kashe-kashen kashe-kashe tsakanin mutane da mutane. Ana kashe mutane daga nan zuwa nan, kashe mutane daga nan zuwa nan, kashe mutane. Sarakunan da ya kamata su kiyaye rayukan mutane su ne suke kashe mutane da gangan kuma don su yi dariya. To kuma sai abin ya yi tsanani, kuma yunwa ta zo, yunwa ta zo ta shiga, sannan kuma wani tsananin zazzaɓi na kisan mutane ya zo ya shiga. To daga nan ne sai aka haifi Shehu Ibrahim cikin wannan cikin tsanani a 1900. To daga nan sai kuma yana da fito duniya, yana fitowa, yana girma, ana samun sauƙi, yana girma, ana samun sauƙi, yana girma, ana samun sauƙi, har ya kai shekara 21. To lokacin da ya kai shekara 21 ɗin nan, to sai ya zama malami na duk duniya a lokacin ma.
Allahu akbar.
Ya haddace Qur'ani tun yana da shekara 7 kamar Shehu Tijjani.
Radiyallahu anhu.
To daga lokacin sai ya da'awan cewa shi ɗin nan shi ne magajin Shehu Tijjani. To 'yan uwansa suka fara tashi a kansa, wane shi, wane shi, wane shi, wane Kar ya kai, kar ya kai, kar ya kai, kar ya kai.
Suna adawa.
Sannan manyan malamai suka tashi a kansa, su kuma wanda ba danginsa suka ce wane shi, wane shi. Har dai Allah ya bayyana shi, ya zama kullum in gari ya waye abunsa gaba gaba yake ci, kullum gaba gaba yake ci. Har ya kai ga lokacin da ya gamu da sarkin Kano Abdullahi Bayero a wurin hajji, suka yi alkawari ya jaddada masa ɗariƙa, suka yi alkawari da shi. Da suka dawo hajji ya samu wani lokaci ya zo Kano. To daga zuwansa Kano nan a ɓoye ya ba da littattafansa Kashiful Ilbas ya raba wa malamai ya koma. Daga nan sai malamai suka bi shi. Duk karanta littafin sai suka bi shi. Daga nan manyan malamai suka bi shi, suka je suka yi mubaya, ya yi musu tarbiyya, suka yi musu izini, suka dawo. Mu kuma da muke tare da su ma muka yi ta zuwa nan, muna zuwa kamar shekara wajen shekara 50 nake wucewa nan, muna saukan gidan Shehu Shu'aibu. A lokacin yana wani wuri can ba inda yake yanzu ba, kusa da hanya, kusa da
Na'am.
Gidan Alkhairi Ture, kamar da kai bayani.
Kusa da gidan Alhaji Alkhairi To haka dai abun ya yi ta ci gaba, ya ta ci gaba har ya kai ga yadda yake yanzu.
Alkhairi Ture, na'am.
Na'am. To ba shakka shehi, wata tambayar da ke gare mu ta nan gaba ita ce, wato wani abin da ke faruwa da ke haifar da cece-kuce musamman a yan watannin bayan a ƙasar nan, shine game da maganar ganin manzan Allah bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa wata mata ce baiwar Allah ta zo ta hizo ta yi ikirarin cewa Allah ya huwace mata ganin manzan Allah. Ta je ta sadu da waɗansu malamai, musamman ma mabiya ɗariƙun tasawufu, Wanda sun yi imani da abin da ta ce, amma waɗansu malamai sun yi to suna inkarin wannan cewa zancen ana ganin annabi bayan wafatin shi wannan ba gaskiya ba ne. Shine muke so wata amsa za ku ba da ana.
Akwai littafi musamman da Suyudi wanda ake karatun tafsirin sannan. Akwai littafin da ya wallafa ana kiransa Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan littafi yana haskaka duhu wanda za a gane halal ne mutum ya ga mala'ika, halal ne mutum ya ga annabi.
Sallallahu
Tun daga ana ganin mala'ika ana ganin annabi, malamai sun gani, don jahilai sun ce ba haka ba ne. Makaho don ya yi musun an ga wata ba shi ya jiwo ba.
Haka ne.
Masu gani sun ce sun ga wata, makaho ce bai yadda ba, shi bai gani ba.
Na'am.
To za a kama azumi ne ko za a yi maganar makahon kar a yi azumi?
Za a kama azumi ne.
Ta yi malamai ne suka magana, ba jahilai ba ne. Wanda ya ce ba a ganin annabi ai to baya gani ne.
Na'am.
Har gaba da gobe akwai masu ganin annabi a raye, kuma su gan shi annabi ba kamar shi shahidi ma fa wanda ya taimaki addinin annabi in ya mutu wajen jihadi, Allah ce bai yarda a ce masa ya mutu ba. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilil amwat bal ahya. Kar ku yadda ku ce wanda ya mutu mutuwar shahada ya mutu, a'a yana da rai. To wanda yake taimakon addinin annabi ya mutu an ce ba a yadda a ce ya mutu ba, yana da rai. To balle annabin da kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana nan ana ganin sa. Annabi ya rasu don shi ba Allah ba ne. Allah ne kadai baya, kullu nafsin za'iqatul mautin nan, rai na Allah ne kadai aka ware wanda baya ɗanɗana mutuwa. Amma annaba suna mutuwa. Annabi ya rasu, amma kamar yadda yake ya fi kowa a lokacin zaman duniya, haka zaman barzakh ma ya fi kowa.
Na'am.
Za a gan shi, za a yi magana da shi. Shehu Ibrahim ya sha faɗa, ra'aitu rasulullahi nasabi annani safirul lahu fil kainati mukhassis.
Sallallahu
Na ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta mini cewa ya turo ni ne ambassador sa a duniya.
Na'am.
Ko ya ce ra'aitu rasulullahi jaribi mugyati ma ga ba ni dara barran wala bahara.
Na'am.
Na ga annabi sallallahu alaihi wasallama tun ran da na gan shi bai sake ɓuya mini ba, ko ina waje ko ina ruwa ko ina tudu.
Na'am.
Da ganin annabi halal ne, ana ganin sa har gaba da gobe. Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To wata maganar kuma bayan wannan da ake ta cece ku ce a kanta ita ce ta ganin zati da kansa wanda manzon Allah ya yi a lokacin wafat, a lokacin mihraji. Waɗansu malamai na da'awar ya ga zati, waɗansu na adawa da haka. Kowane ƙarin bayani za a mana akan wannan magana?
Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani masu girma, manya masu girman gaske cikin addini sun ce annabi bai ga Allah ba. Su ne su Aisha. Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi ƙarya. To da aka tambayi Abdullahi ibn Abbasin, ta ce ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ta faɗa sau uku.
Allahu akbar.
Ita kuma Aisha tana da garantin rabin ilimi ne. Khuzu nisfa dinikum an hazil humaira. Ku karɓi rabin addinin ku wajen matan nan fara, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To tun da yake rabi aka ce, watakila wancan abun yana cikin ɗaya rabin ne Da bata samu ba.
Da bata samu ba. Na'am.
To gani annabi ya ga annabi ya ga Allah.
Na'am.
Ba kuma a mafarki ba, gani kuru-kuru wanda ya halatta ya gani.
Na'am.
Domin ganin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya da'awan ya ga Allah, to yadda Allah yake, to wannan sai a kafirta shi. Amma don a ce annabi ya ga Allah, ya ga Allah.
Na'am. Sai kuma tambaya ta gaba shine ana gani kamar a masallatan mabiya ɗariƙun tasawuf su tari sukan taruwa suna zikiri. Waɗansu kan yin zikiri a bayyane, wato waɗansu za ka ga suna rawa suna bugon ƙirji. Waɗansu da dama na inkarin da farko cewa bayyana zikirin ma bai dace ba. Waɗansu na ganin idan zikirin bayyana shi ya dace, yin rawa da bugon ƙirji da ake bai dace ba. Ko akwai musulunci ya ce game da waɗannan batutuwa?
Wanda ya ce Bayyana zikiri bai dace ba. Ai idan mutum ya yi sallah, sallah a dukkanta zikiri ne ko?
Na'am.
Akwai inda ake bayyanawa, akwai inda ake ɓoyewa ko? Wurin da ake ɓoye wannan in ka bayyana sai a ci taronka.
Na'am.
Ka yi ba'adiyya don wurin ɓoyewa ne ba wurin bayyanawa ba.
Na'am. Na'am.
Wurin da ake bayyana wannan, wurin da aka ƙara ba'adiyya ake, wurin da aka rage ƙabliya ake, ƙabliyan kuma ta fi ƙarfi. To kenan idan mutum ya ce ba a bayyana zikiri, to sai ya cire lasfika a Makka, misali Makka da Madina, A kowane masallaci cire lasfika domin Allah bai so a bayyana sunansa. Haka ne kuwa?
Na'am.
Haka ya kamata ai?
Ah.
A ce lasfikokin masallacin duniya duk har na Makka da Madina Allah bai so a bayyana sunansa.
Ina fa? Ah, wannan ba.
Eh? To Akwai inda ake boyewa, akwai inda ake, ko a cikin sallah akwai wurin da dole ka ɓoye karatu ko?
Hankali bai zai yarda da haka.
Dole ka bayyana a wani wuri.
Na'am.
To saboda haka wannan abu a barwa malamai, ba jahilai ne za su sa baki ciki ba, a barwa malamai kayan su ne wannan.
Na'am.
Bayyana zikiri da ɓoye shi da sauran duk abin da ya shafi addini, da abin bar malamai sun yi magana da ba wata wahala.
Na'am.
Masu dukan ƙirjin suna zikiri ko masu rawa suna zikiri, sai a tambayi masu inkari. Shin ka idan mutum ya yi rawa haka ba zikiri, wani hukunci Allah ya ce a yi masa?
Na'am.
Wai me za a yi masa hukunci?
Ba abin da za a masa. Ba abin da za a masa.
Babu.
Babu.
To don ashe an ya yi haka rawa ba zikiri ba, bai yi laifi ba, don ya yi zikiri yana rawa sai ya zama laifi?
Allahu akbar.
Amma rawa dama ai kayan samari ne da 'yan mata da maroka, mai natsuwa baya rawa. To kuma idan mutum ya ce zai yi zikiri amma shi fa ba zai iya san ba shi yana rawa yana doke ce je kaka yi ta yi, ba hana ba. Amma ya zauna ya natsu ya yi zikiri. Na fa innakum la takuna wala bi qadaminkum innama tad'un samiul qarib. Ce ya kuke zikiri har muryar ku ta dace, har murya ta canja ɗin in kana yawan zikiri. Ku ji tausayin ka mana, wanda kuke irin kiran nan ba nesa yake ba, kuma ba kurma ba ne, ina jin ku.
Na'am.
To tun da sahabbai suna yi, annabi ya ce dai su ji tausayin kansu ne, bai ce su bari ba. Ai kaga bai kamata wani ya ce a bari ba.
Na'am, mun gode masu kalmar sauraron mu. Ba shakka kamar da watakila ku ga mun mamaye ku, domin kuwa mun ce muku tun a 9:30 muka soma shirin nan ana rikodin, domin ku dama ce da shehi ya ba mu a yau muke amfani da wannan dama domin cika gabanmu. Amma yanzu kuma kai tsaye kamar da muka muku alƙawarin bakin ƙarfe 10 nan za ku kalli shirin namu kai tsaye, wanda idan kuna kallon akan akwatin talabijin ɗinku to kai tsaye ne kuke kallon mu, inda ake yin tambayoyi kamar yadda na bayyana tun a farko, wanda watakila ku kalla ba. Muna tare da bakuncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babban shehin malamin musulunci wanda ya ziyarto Nijar, kuma muka samu damar gayyato shi a nan gidan radio talabijin Tenere, inda ya zo ya ba da amsoshi akan jerin waɗansu tambayoyi da suka shafi musulunci da wato rayuwar musulmi da duniyar musulmi baki ɗaya. Akan haka ne kamar yadda muka muku bayani, yanzu za mu shiga shirin kai tsaye gadan-gadan har zuwa tsawon awa ɗaya za mu ci gaba da yi masa tambayoyi tare da Malam Nazir Musa, wanda shi ma muka gaito shi kamar a nan cikin ɗakin magana. Tuni dai muka yi masa waɗansu tambayoyi wanda sai a shirinmu na gaba wataƙila idan an yi waiwaye za ku iya gani. Amma kai tsaye muna magana ne game da batun zikiri da ake yi a bayyane da waɗansu suke inkari, da rawar zikiri da kuma wato bugon ƙirji da waɗansu ke yi, waɗansu kuma suna inkari. To malam, Allah gafata, yanzu haka dai a nan gidan radio talabijin sun shekara da asa abin dausayin Ahlul Bait shirin na ta da waƙoƙi na ƙasi manzon Allah da waƙoƙi na yaban manyan bayan Allah da duniya da su. To ba shakka ita ta wannan magana da shi wani shiri da samun ka da su da watakila ba su abin ba. Za mu so mu samu ƙarin bayani daga ɓangaren ku, ina maganar ami musulunci ce game da shirya waƙoƙi ƙasidu na yabo zuwa ga manzon Allah da sauran bayan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi abin da kiransa addini abu uku ne, ana kiransa aqwal, af'al, taqrirat. Abinda annabi ya faɗa ya zama hukunci. A cikin maganan nan ta zai bayyana wajibi wanda dole a yi shi, in ba a yi shi ba za a ƙone. A cikin maganan zai bayyana haramu wanda in aka yi shi za a ƙone. A cikin bayanin nan zai faɗi maganan da ana so a yi, in ba a yi ba ba a yi laifi ba. Shine mustahabbi ko sunna.
Na'am.
A ciki zai yi bayanin abin da in aka yi shi ba a kyauta ba, amma ba laifi ba ne, shi ake kiransa makaruhi.
Na'am. Na'am.
Zai a cikin maganar za a gane da yin da rashin yi duk ba laifi, yana ake kiransa ja'izi.
Na'am.
To maganan waƙa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi taqririn, shi bai iya waƙa ba. Malam na shirin bagila bai iya waƙa ba, amma ya tabbatar da mawaka su yi waƙa. Yace ka jefe su da waƙa, jifan su da waƙoƙin nan ya fi jifan su da kibiya. Yana sa mawaƙa su yi zambo wa makiya kafirai, suna yi a gabansa.
Kuma su yabi waɗanda za a yaba a gabansa, ya tabbata cikin masallaci, har ma mawaƙinsa yana waƙa a masallaci, Sayyidina Umar zai masa faɗa ce, kai dakata, wanda ya fi ka ya sa na yi waƙa a masallacin nan.
Na'am.
Saboda Saboda haka Annabi na da mawaƙa fiye da 16.
haka. Na'am. Kenan abin na tushe a musulunci.
Yana da tushe a musulunci.
Na'am.
A yabi mutanen kirki, a zargi mutanen banza a cikin waƙar. Ya ce ma sukansu da waƙa ya fi sukansu da kibiya.
Na'am.
Yana ce, "Khallu banil kuffari an sabilihi, al yawma nadribukum ala tanzilihi, darban yuzilu al-hama an maqilihi, wa yuzhilu al-khalila an khalilihi." Wato, shigowar manzon Allah Makka shekara ta 7.
Na'am.
Mawaƙin sai na gaba shi, kai ya'yan kafirai, ku ba da hanya, ya'yan kafirai, ku ba da hanya. Yanzu in ba ku ba da hanya ba, kai zai faɗi ya bar inda ya kwana ini jiya.
Na'am.
Yanzu nan kai zai mance masoyinsa. Har Umar ya ce, haba, a gaban manzo Allah ke wannan ce. Manzo Allah ce, basu irin wannan waƙa tafi musu kibiya zafi. Saboda haka Annabi ya tabbatar da ayi waƙa ko a ina.
Na'am.
Waƙa mai ta yabon musulunci da musulmi, da yabon manyan mutane, da Annabi yana da mawaƙa.
Na'am.
Takariri ne.
Na'am, ko da yake akwai tambaya da Malam Nazir, amma akwai wata mai rakiyar wannan tambaya. Kamar mutane sun ga watakila waɗansu ba sa adawa da waƙoƙin da ake, sun ga ana sa kamar waɗansu kayayyakin kiɗa ana yi. Waɗansu na farko suna inkari cewa wato ba suna adawa da ana waƙoƙin yabon manzon Allah ba ne, amma a sa kayayyakin kiɗa a yi kiɗa ne mutane suke ganin shi wannan musulunci bai amince da wannan ba. Waɗansu kuma na ganin cewa idan an sa kayayyakin kiɗan an gani kamar irin su alkanzam ko kuma mandiri, wanda za a cewa a lokacin Annabi an yi kayayyakin kiɗa na zamani da ake amfani da su ana yi, su ma bai halitta ba a musulunci. Wani ƙarin bayani shi zamani
Wato kiɗa wani abu ne wanda baya da hukunci. Abun da ya ƙunsa shi ke ba da hukunci. Kiɗa kaman buhu ne, kiɗa kaman kwalaba ne. Buhu abun da aka rubuta a bayan nan in ba a juye shi ba aka yi ba, to abun da aka rubuta shi ne ainihin abun da ke ciki.
Na'am.
Yanzu in ka ɗauki, ka je ka sayi buhuna guda biyu a kasuwa, kuɗin su ɗaya, ka koma gida ka cika ɗaya da shinkafa, ka cika ɗaya kuma da dusa, ka mai da su kasuwa. Kuɗin su zai zama daidai? Kuɗin su zai zama daidai kamar yadda ka saya?
Ba zai zama daidai.
Me dalili? Dalili a kowane buhu abin da ya kunsa shi ke ba shi daraja.
Saboda darajar Na'am.
Saboda haka in kiɗa ya ƙunshi maganan banza da abin da yake ya saba da addini, kiɗa ba kyau.
Na'am. Na'am.
Maganan banza da aikata aikin banza ko ba kiɗa mummuna ne, to kiɗa ya taimaka. Allah kuma ya ce, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullah." In kiɗi ya kawo zikirin Allah, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin yabon Allah da zikirin nan shi za a bashi.
Na'am.
Saboda haka kake ganin ana kiɗa a gaban liman ranar Idi baya faɗa. Kasan liman ba zai yadda ba ana haramun a gabansa, bai shiru.
Na'am.
To ana kiɗa a gaban sarakuna, ana kiɗa a gaban liman a ranar Idi, kaga ba su hana ba.
Na'am.
Kenan ashe kiɗa yana da abin da ya ƙunsa shi ne. Don saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mace ta zo fadarsa da kayan kiɗa, ta ce, "Ya Rasulullahi, na yi alkawari lokacin da za ka tafi yaƙi, in Allah ya dawo da kai lafiya, zan zo gaban ka in yi kiɗa, in gode wa Allah, in more." Ce, "Kin yi wannan alkawarin?" Eh, to shi kenan, ki cika alkawarin ki.
Na'am.
Ta yi kiɗa gaban manzon Allah har ta gama ta tashi.
Na'am.
Sannan kuma ranar Idi manzon Allah yana kwance a ɗakinsa, ya rufe kansa. Nana Aisha budurwa ce a lokacin.
Na'am.
'Yan mata suka zo suna kiɗi, suna kiɗi a gabanta ranar Idi. Da Abubakar ya shigo, ce, "Kai, ya kuke shaɗanci a gaban manzon Allah, kiɗa a gaban manzon Allah, wannan shedanci ne." Manzon Allah ya buɗe idon sai ya ce, "Abubakar, likulli qaumin idun, ko waɗanne mutane suna da idin su, bar su, ai ranar Idi ne, murna suke. Suna ta abun su."
Na'am.
Da Umaru ya shigo sai suka gudu tun bai yi magana ba.
Na'am, sai ke mai zafi.
Daga shigowarsa sai suka tattara su gudu, ce Umaru, annabi ce Umaru kenan, ko shedan ya gan shi sai ya bar hanya.
Na'am. Na'am.
Abin da duk annabi ya tabbatar, to ba wanda zai ce ba shi da kyau.
Na'am.
Taqrir kenan.
Ma Naziru Hassan.
Akramakallah, ko ba dan lokaci takaitacce ne,
amma muna so mu 'yan Tijjaniya ba mu da abun kiɗa.
Na'am.
Mu 'yan Tijjaniya ba mu da abun kiɗa.
Na'am.
Mu don mutum ya yi kiɗa a ɗariƙarsa ba mu masa inkari ba.
Na'am. Ba a Tijjaniya, wato ba a aiki, babu kayan kiɗa, amma kuma ba a inkarin wanda suke aiki da
inkari da masu yi. Amma mu ba mu da shi namu a ci ga bandirin 'yan Tijjaniya ko ga abun busan 'yan Tijjaniya ko sarewan 'yan Tijjaniya ko gangan 'yan Tijjaniya, ba mu da shi.
Na'am.
Lazimin mu da wazifan mu da zikirin juma'a duk ba wannan kiɗa. Amma mun ga waɗanda suna yi a cikin ɗariƙa su, ba ma inkari, ba ma musu.
Na'am. Na'am.
Kafin muke bayani akan abin da ya ƙunshi ɗariƙa da fadalanta, Shehu zai mana bayani takaitacce akan zama na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da fadalanta. Tambaya ta biyu da za ta biyo bayan wannan ta ce, a wani ƙarni aka soma yin maulidin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an soma yin bikinsa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ga yana azumi ranar Litinin da ran Alhamis. Aka ce, ya Rasulullah, kakan yi azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Ya ce, ranar Litinin abin da yasa nake azumi, ranar ne aka haife ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ya maulidi kenan da azumi, amma bai kallafa kowa yi ba. Kuma ya ce ran Alhamis kuma ran nan ne ayyuka suke komawa ga Allah, ake karɓar su, nake so aiki na tafi tare da azumi. To, amma lokacin da ya zama biki a hannun wani basarake ana kiransa Muzaffar, to shine ya yanka dabbobi, ya kira taro, aka ci abinci, aka yi waƙoƙi yabon Annabi. To don daga lokacin maulidi ya zama abun yi a wajen wanda suka sa kansu. Sa kai din kuma shine tsananin soyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsananin soyayya da in dai kai bako, saboda bakon ka yanka masa rago, kai wani bakon ma har ka yanka masa bijimi saboda murna, to an ambaci sunan Annabi, ka yanka rago, ka yanka bijimi, ai ba za a ce ka yi laifi ba. Ko ba ku taɓa yin bako kun yanka masa ba?
Wasu suna ikirarin shi Malikul Muzaffar ɗin nan wai ba musulmi ne ba. A faɗan wasu.
A'a, musulmi ne. Musulmi ne wanda ya ce ba musulmi ya yi kuskure.
Daga cikin masu cewa maulidin ba ke suka ce wai ba musulmi ne ba.
Ya yi kuskure. Ina ruwan wanda ba musulmi, ina ruwansa da Annabi balle murnan haihuwan Annabi.
Na'am. Shehi, tambaya ta gaba.
Kuma abin da ya yawanta maulidi a Najeriya, Shehu Ibrahim da ya bayyana ya ce shi ainihin biki duka,
Radiyallahu anhu.
Na'am.
biki duka na musulunci dalilinsa wani wajibi ne Allah ya ɗora mutane suka samu daman cika wajibin.
Mm.
Shi yasa suke mai da wannan rana ta zama ranar murna, ranar biki.
Na'am.
Mun yi sallah Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, yau Juma'a kai mun yi sallah mako guda, to Juma'a nan mai da ita ranar Idi, godiyan Allah mun yi sallah ta kwana 7.
Mm.
Sannan an yi azumi an gama, Allah ya umarci mu da yin azumi, mun yi azumi mun gama, domin azumin nan murna ne na samun Alkur'ani. Da Allah ya ba mu tauhidi, ya ba mu sallah, ya ba mu zakka, ya ba mu hajji, ya ce to duk wannan alherin da kuka samu, Ƙur'anin da na saukar cikin watan Ramadana shine ya ba ku wannan daraja. To ku gode mini akan samun Alkur'ani.
Mm.
Godiya da za ta zama da rana ku yi kama da wanda ya kawo Alkur'ani, shine mala'ika Jibrilu. Bai cin abinci, bai shan ruwa, bai da mace.
Mm.
Abin da duk za ku yi kama da shi ku yi. Sai da wanda ba ku iyawa, ba za ku iya hana kanku fitsari ko bayan gida ko bacci ba. Amma duk abin da za ka yi ka kama da mala'ika, to dole sai ka yi shi a wannan watan da rana don ka yi kama da mala'ikan da ya kawo Ƙur'ani.
Na'am.
Da dare kuma ka yi yawan nafila, ka yi yawan nafila don wanda ya fassara Ƙur'ani mai yawan sallar dare ne, Annabi kenan.
Na'am.
Saboda haka da rana muke yin azumi mai kama da Jibrilu, da dare mu yawan sallah mai kama da Annabi sallallahu har watan ya ƙare. Wa litukmilu iddata wa litukabbiru ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. Mun gode da samun Alƙur'ani, sai mu fita daji mu ta kabbarori. Mu gode wa Allah.
Na'am.
Ce to tun da yake idi kullum yana biyowa bayan wata farilla ne, to mu duk abin da muka samu a duniya ba mu same shi ba sai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ni a wurina ba bikin da ya kai bikin aihuwan Annabi, in ji Shehu Ibrahim Kaula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
To shikenan sai ya mai da babban bikinsa a shekara maulidi, saboda godiyan Allah na samun Annabi a duniya.
Mm. Mm.
To ana cikin haka idan muƙaddamanmu sun je sun gano maulidi a Kaula sun dawo, in sun samu zuwa Kaula shi kenan sai su sa na'iban su su kira maulidi.
Mm.
Haka makwabta mai wannan suke ai su irin takuta hasu kenan su kuma, a irin takuta hasu kenan su kuma. To yabon Annabi ne, a to ai gara mu yi. Ana nan sai aka soma a makarantun islamiyoyi a Najeriya.
Mm.
Haka ana nan sai 1960 da aka samu mulkin kai, Shehu Ibrahim ya zo Kaula, ya zo Najeriya, ya sadu da Abubakar Tafawa Balewa, ya ce na zo in muku murna samun mulkin kai, an kori nasara an ba ku ƙasar ku da kai da Dr.
Na'am. Mm. Mm.
Azikiwe. Amma na ji ƙarfinka a cikin gwamnati ya fi ƙarfin Dr. Azikiwe a cikin gwamnati. Amma shi na da labarin yana zuwa ranar Lahadi coci, kai kuma ina ce kana zuwa Juma'a, mulki bai hana ba, ce ina zuwa.
Na'am.
Yana ba da hutu ranar aihuwan annabinsa Annabi Isa. Ina ce kai ma kana ba da hutu ranar aihuwan annabinka Annabi Musa. Ce a'a. Amma kai mini shaida daga yau na shigar da hutun maulidin Annabi Muhammadu cikin gwamnatin Najeriya.
Sallallahu alaihi Na'am.
Wannan Shehu ne yake gaya min da kansa a Funduk Shibra a Makka.
Na'am.
Saboda haka sai maulidi ya zama a cikin gwamnatin tarayya na Najeriya da duk gwamnatin Najeriya dole sai an yi maulidi.
Na'am. Na'am. Shehi, tambaya.
Maulidi abu ne wanda yake na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba ruwansa da Annabi ba ruwansa da maulidi.
Na'am.
Na'am. Tambaya ta gaba wato shine a cikin waɗannan ƙasashe namu, musamman kamar nan Nijar da Najeriya, sanin kowa ne kusan nan da shekaru 30 misali da suka gabata, in akwai abin da aka yi ma adawa a tsakanin musulmi babu kamar kabaru wadda ake riƙe hannu. To alhamdulillah, za a cewa a kwana a tashi yau kusan kowa ma ya zama ɗan kabarin.
An saba.
To sai kuma yanzu wani abin da masu yin ta suke gani ya ɓulli bako da suke nema a musu bayani a kan shi shine bayan an yi ruku'u an miƙe, mutane sukan koma su yi kabaru. Shi kuma menene, ina ya samu tushe a musulunci?
Shi kabdu ɗin nan ana yin sa ne lokacin da ake karanta Fatiha da sura. Amma da an yi Allahu Akbar an kama gwiwa ruku'u kenan, in an ɗago ba sai an yi kabdu ba. An ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, sai a faɗi ya sujada, ba kabdu tsakanin nan.
Na'am. Na'am. Wani abin da kuma ke yanzu ake ɗaurin kai a tsakanin musulmi, wanda da dama daga cikin musulmi suke tambayar kansu, shine kamar ana cewa shi Ƙur'ani ya zo ne da sauti da harafi. Kuma an ce an tabbatar da Ƙur'ani maganar Allah ce. Sai kuma wata magana ke cewa a cikin shi magan Allah yana magana ne ba tare da sauti ba bare harafi.
Babu.
Shi ko za a iya hida mana jaki daga duma?
Za a iya. Za a iya. Domin ainihin magana Allah ba zai saka mili shai. Allah ba zai larabci ba, ba zai Hausa ba, ba zai filatanci ba, amma magana yake yi. Maganan nan tasa yanzu kowa ka gani yana zaune kaga ya tashi tsaf ya shiga bayan gida, Allah ne ya ce masa tashi ka je kai fitsari, in baka yi zan halaka ka. Tashi ka je kai kashi, in baka yi kashi ba za ka halaka. Wa yake gaya masa? Allah ne.
Ba shakka.
Da Hausa ya gaya masa ko da filatanci ko da zabarmanci?
A'a, ishara kawai.
Ya gaya masa ne ba da baki ba da zuwa sau dole kuma in Allah ce abincinka ya kare, in baka ka neman abinci zan halaka ka, sai ya tashi neman abinci.
Ishara.
Ruwan cikinka ya kare, in baka tashi ka neman ruwa ba zan halaka ka, sai ya tashi. Duk wa yake gaya masa? Allah.
Allah.
To shi da Hausa yake gaya masa ko da harbi ko da sauti? Amma Allah yana so ne ya mana magana, sai ya aiko da magana irin maganarsa ta hanyar Jibrilu, sai ya sa cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah shine mai isarwa. Manzon Allah balarabe ne, sai Qur'ani ya fito a larabce.
Na'am.
Qur'anin larabci ne, amma maganan Allah ba larabci ba ne. Amma yanzu misalin ba na jin Faransanci, ba na jin Ingilishi, amma na yi magana kana so a ji maganan nan cikin ina son a ji maganan nan cikin Faransanci, ina so a ji ta cikin Ingilishi, sai ina magana mai ji na yana rubutawa da Faransanci ko da Ingilishi.
Na'am.
Idan an gama wannan rubutu, shin maganan nan magana na ne ko ba magana na ba ne?
Magananka ne.
Da Faransanci na yi?
A'a.
Da Ingilishi na yi?
A'a.
Na yi ne yadda mutane za su gane ko?
Za su gane. Haka ne.
Haka Qur'ani yake, an yi shi da sauti da harafi domin balarabe ne ya isar da shi a maimakon Allah, a kuma yi isar da shi wa mutane yan uwansa mutane. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa ma arsalna min rasul illa bilisani qaumihi. Duk manzon da na aiko zan aiko da harshen mutanensa. To Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk duniya gaba ɗaya da harshensa na larabci, ya zama kuma yana da ambasadodi cikin kowace kabila. Kaga ni ba Fulatani ne, amma ni wakilin annabi ne cikin Fulani, ni wakilin annabi cikin Hausawa, ni wakilin annabi cikin Laraba, duk zan gaya musu abin da Qur'ani ya kunsa.
Na'am. Na'am.
To amma ba magana Allah ba sauti, ba harafi, ba takdimi, ba ta'khiri, ba lahani, ba li'irabi. Don Allah ba mutum ba ne. Wannan ko duk abubuwa da mutane ne, mutane ake so amfana.
Na'am.
Saboda haka aka kawo shi da larabcin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma maganan Allah ne.
Na'am. Game da batun wato Allah da kansa, wato musulmi diya su ma kuma suna tambayar kansu inda zaka ga tamkar astaghfirullah ana cewa wata boyoyoniya Allah ke yi wa jama'a, inda wani zaka ga waɗansu suna cewa Allah ya ce yana sama yana ba da iko, kamar a ramana alal arshi istawa.
To. To.
Wani suna cewa Allah ya ce ba mu taɓa zama mu biyu ba sai ya zama shine na uku. Wani suna cewa Allah a inda yake cewa ya hi kusa da mu da wannan jijiya ta mu ta wuya. Wato kuma yana cewa kusan yana nan baya nan. Ko za a iya hidda mana shaki daga duma kamar da Na'am.
Bai taɓa cewa baya nan ba ai. Sai dai wani ya faɗa ma shi bai taɓa cewa nan ba. Kuma kunna ghaibi.
Na'am.
Shi bai taɓa ɓuya ba ai.
Na'am.
Bai ma taɓa ɓuya ba, shine az-zahir al-batin, amma bai taɓa ɓuya ba ai. A baka da wani abun gani ne sai ido, ido ba iya ganin sa. La tudrikul absaru wa yudrikul absara. Da kana da wani abun gani banda ido, da kaga Allah, wa zai iya ɓoye Allah? Me zai iya ɓoye Allah?
Na'am.
Az-zahir laysa fawqahu shay'un, inji annabi. Wa huwa az-zahir laysa fawqahu shay'un. Allah yana bayyana a fili, ba wani abu da zai rufe Allah. Amma ba mu da abun gani sai ido, idon ku ba iya ganin Allah.
Yanzu ko rana ka kurawa ido, an jima ka da idon ka ba zai iya ganin ta ba. Balle Allah.
Tambayansa a nan wajen bai fito ba wadihi. Wasu sun yi masa muhalli cewa da Rahman alaihi salatu hannu na saman suke, Allah na sama zaune.
Ar-Rahmanu wane ne ya faɗa?
Haka suke fassara Allah.
To huwa ma'akum aina ma kuntum, wane ne ya faɗa?
Allah.
A ta ai imani da maganar Allah wata aya da wata.
Ba zai taɓa yiwa ba shi.
Allah ya ce yana sama. Wa yake inkarin Allah yana sama?
Babu.
Ya ce yana tare da ku duk inda kuke. Duk inda kai, ko kai ɗaya ne ko ku biyu ko kuna ne, duk inda kuke ta ina tare da kowa. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna.
Haka ne.
Kowa na fi kusa da shi akan kowa, sai dai ba za ku gani ba ne. Anan bi zatihi ne ba bi ilmihi ba. Kuma annabi ya ce in ka jefa gugarka akan a cikin rijiya ko mai tsawon rijiyan sai ta tadda Allah ka mutu tadda ruwa. A ƙasa kenan.
Allahu akbar.
Na'am, Allah gafarta.
Malam Gazali, ka ba mu dama, ina son tambaye shehu kan abin da yake
Allah kam shine Hausa suke kiransa gagara misali.
Na'am.
Duk misali da ka buga Allah ka faɗi.
Ka faɗi.
Ya fi haka.
Na'am.
Aka makalla, ɗan ɗariƙar Tijaniya zai iya yin ɗariƙarsa ya lazimci laziminsa da wazifarsa har iya rayuwarsa, amma ba zai karanta Salatul Fatihi ba?
A'a, me zai hana? Yana inkarin Salatul Fatihin ne ko kuwa bai iya ba?
Bai iya ba ne.
In bai iya ba ya koya.
To Jawharatul Kamali.
Wanda bai iya ba zai lazimi, zai wazifa, amma ba zai karanta Salatul Fatihi ba, zai karanta wazifa ba, zai wazifa ba. Wanda bai iya Salatul Fatihi ba wazifa a kansa sai ran da ya iya. In kuma yana inkarin Salatul Fatihi, bar musu ɗariƙar su.
Jawharatul Kamali kuma zai iya maye gurbinta da wani?
Ana mai jauhara in ba in ka yi taimama kai wazifa ba za ka karanta jauhara ba. Salatul Fati 20 za ka karanta. In kana so kai wazifa amma kana kan mota ko kana kan babur ko kana kan doki, ba za ka karanta jauhara ba, sai Salatul Fati 20. Ko kuma a'a, mace ce mai yaron ta yana kashi yana fitsari, zanin ta bai da tsarki, to Salatul Fati 20 za ka fi. Ko kuma mutum ne mai gyambo gyambo yana zubar da jini, shi ma Salatul Fati zai yi 20.
Na'am. Daga cikin kayace-kayacen, wato za a cewa a ɗariƙar Tijaniya, wani abin da waɗanda ba hanyar su bace suke inkari a kan shi kuma shine yana suke ga ana taruwa ana shimfiɗa farin kyalle, ana zuwa ana yin wazifa ko kuma zikirin juma'a.
Farin kyalle ƙwarai.
Ko wata amsa za a iya ba da game da masu Na'am.
To shi farin kyallen nan wanda yake sukansa yana ɗariƙan ne ko baya yi?
Akasari wanda ba sa yi ne.
Wanda ba sa, ina ruwansu? Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilm, duk abin da baka sani bai shafi ba ruwanka da shi. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi kare damu da shi. Ina ruwansu da shi? In ko wanda yake ɗariƙan ne yake inkari, me yasa aka bi ɗariƙar su bai yarda da ita ba har yana da abin suka? Shi wannan kyalle asalinsa Shehu Tijjani da shekara 63 ya ƙaura daga Abu Samgun ya koma Fas. Da ya koma Fas aka bashi wani babban gida na jama'a. Sarki Suleiman ya bashi wannan gidan. To yi mutane suna shiga suna fita, wanda suke abin bai shafe su ba. To sai aka yi shawara aka ce maimakon mutane suna ratsa mu suna taka tsakanin mu, mu shimfiɗa wani farin shimfiɗa mana yadda mai hankali ba zai ratsa mai taka mana ba, zai kewaya. Sai aka yi wannan shimfiɗa. Ana yi ana aka gina masallaci aka gama. To an riga an saba da ganinsa, aka koma da shimfiɗan masallaci. Shehu Tijjani bai hana ba, bai ce dole ba, sai ya zama alama ce ta Tijjaniya. Ko waɗanne jama'a group suka haɗu, wani abu ya haɗa kansu, to dole su samu wani ƙyallen da zai haɗa su. Kaga mu group ɗinmu na Najeriya gaba ɗaya muna da ƙyallen da ya haɗa mu, gefensa kore, gefensa kore, tsakiyarsa fari.
Logo. Fari.
Kamar logo kenan wanda ake cewa da Faransa, ana cewa logo da Faransa.
Logo, yes.
To ku kuna da shi nan
Na'am, muna da shi ba. Da kan saniya, da kan saniya da wasu.
Mali suna da shi. Mali suna da shi, wani duk kowace daula ta kai ko siyasa ma aka ba dole sai an mata wannan ƙyallen.
Na'am.
Kowace siyasa na da ƙyallenta irin wannan. To har masu dambe ai suna da jan kyalle. Kowaɗanne group suna da kyallensu da zai bambanta su.
Ga Ka'aba.
To mu ga kuma Ka'aba tana da kyallenta wanda zai tara jama'a. To saboda haka mu wannan kyallen ya shafe mu ne. Idan sun ce a'a, ai kun ce Shehu Tijjani da Annabi da sahabbai za su zo su zauna akan kyallen ne. Ka ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wannan kyallen, da ya ce idon mu za mu shimfiɗa masa, wallahi sai mu shimfiɗa masa, balle wannan kyalle. Kuma ai sallah ta fi wazifa. Allah ya ce duk inda za ka yi sallah Allah yana ganin ka, Annabi yana ganin ka, mu'mini suna ganin ka. Mu shimfiɗa wa Annabi kyallen ba lokacin sallah. Ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kai aikin Allah duk inda kake Allah yana ganin ka, Annabi kuma yana ganin ka, Annabi yana ganin ka, in ji Allah fa. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Kuma mu ne ƴan uwanka suna ganin ka, masu wucewa suna ganin ka, sun maka shaida. Saboda haka wannan kyallen namu ne, ya shafi mu ne. Wanda ba ɗariƙa mu ce ya suka ba, mu ce kuma ya yarda ba.
Na'am.
Akramakallah, akwai kamar abin da danganci addu'a bayan gama sallah. Addu'a bayan sallah. Fadalanta. Dan wasu sukan yi inkari su ce bai cancanta a yi addu'a.
Kar a yi inkari. Addu'an bayan sallah ba a ce dole a yi ba. Dalili, annabi baya son a matsa mutane, ko doguwar sallah annabi ya hana in sa kai da jama'a. A cikin jama'a akwai mai buƙata, akwai marar lafiya, akwai wanda yana jin zawayi a cikinsa, akwai wanda yana jin fitsari a cikinsa. To in kai sallah daidai yadda take ya fi. To an yi assalamu alaikum, an sallami kowa, ka tsaya ka ci mutane ku zo, ku zo mu yi addu'a. To mai fitsari, mai zawayi, ya za ka yi da shi? Ba a hana, amma kuma ba a hana ba. Wurin karɓan addu'a ba kamar wurin da aka yi sallah.
Musulmi zai iya jan carbi wurin lazumi ko zikiri da hannun hagu, ba komai? Kamar mutum ya riƙe carbi da hannun hagu, alhali zai riƙa da dama, kuma cikin taron da'ira na
To ya riƙe da hannun dama kai so ko da hannun hagu?
Da wani, kamar ya cancanta riƙewa.
Yana da larura In hannun daman yana da larura sai ya yi da hannun hagu.
zai bai da laruran komai.
Akan riƙe Qur'ani ma da hannu biyu biyu, da daman da hagu, balle carbi.
Na'am. Shehi, duk wanda ya san ku a cikin waɗannan ƙasashe namu ya san ku musamman a fagen gwagwarmayar da za aka cewa kuka ta yi an shekarun baya bayan nan, musamman tsakaninku da 'yan izala. Da dama daga cikin masu kallo da saurare za su so ainihi menene tushen wannan saɓani da ke akwai tsakanin 'yan ɗariƙa musamman da 'yan izala.
Wato da 'yan izala da har yanzu ba su wuce shekara 30 da wani abu ba.
musamman
Mu kuma ɗariƙar mu ta Tijjaniya ma ta yi kusan shekara metan, Ƙadiriya kuma ta fi shekara 1000 ana yi. To saboda haka ashe ita izalar ita ce baƙuwa ta shigo mana. To ita za a tambaya me muka yi mata ta guje mu, ba ta bin mu sallah, ba ta cin yankan mu. A har ita ta shigo mana. Ita izala za a tambaya.
Na'am.
Ta zo ta same mu ne fa, ita baƙuwa ce.
Na'am.
Ta ce sallar mu ba kyau, kar a bi mu sallah, musulunci mu ba kyau, kar a ci yankan mu. Su za a tambaya a ce me laifin mu? Ai mu ai in an tambaye mu ai akan asali muke.
Na'am.
A sanar duk duniya muke. Da Tijjaniya kafirci ne, Ƙadiriya kafirci ne, Makka ba za su bari 'yan Tijjani su je haji ba. Kafiri ba zuwa Makka. An sani Shehu Ibrahim su ne manyan 'yan Tijjaniya, su ne kuma manyan da suka assasa Rabida. Har ma wata rana Faisal, lokacin bai zama sarki ba, ya gaya wa Shehu Ibrahim, ya ce ina so ya aiki mutum ka gaya masa ya mini addu'a, ina da buƙata. Mu Shehu ya gaya masa, ce ka je ka gaya masa na ji wannan ƙasan ba sa son 'yan ɗariƙan Tijjani fa, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Ya je ya gaya masa, falyakun ma sha'a, ya zama abin da duk ya ga dama, ni addu'a na ce ya mini. Falyakun ma sha'a, ya zama duk abin da ya zama ba ruwana, ni abin da nace ya yi min addu'a. Shehu ya ce to zan je Madina zan maka addu'a sai na dawo. Ya je addu'a ya dawo, ya ba Shehu wajen dubu ko nawa ne na kuɗin Saudi. Har ma ambasadon Makka, ambasadon Senegal ya ce Shehu da ka bar wannan kuɗi, wato na mai da su kamfani har jikokinka sai ya ce amma kuɗin suna zuwa daga Allah ne su tafi wajen Allah.
Daga cikin mabiya ɗariƙa za ku ga wani abin da ake samu tsakanin kuma musulmi a yau shine za ka ga wani bi waɗansu 'yan Tijjaniya musamman suna ƙaurace ma bin 'yan izala sallah da masallatansu, kuma ana samun akasin haka ɗin, su ma waɗansu 'yan izala za ka ga kusan suna ƙaurace ma 'yan Tijjaniya. Me ne hukuncin musulunci game da batun?
Ai ba wai Dan Tijjaniya ba, dukkan ma musulmi in ya bi dan izala sallah bai san addininsa ba. Annabi ya ce man qala akhi ya kafiru faqad ba biha ahaduhuma. Duk musulmin da ya faɗa musu dan uwansa kafiri, to take ɗayan su mutum biyu nan ɗayan su yanzu nan ya zama kafiri. Don ba za ka ce wa mutum kafiri ba sai ka rena la ilaha illallah da yayi ta yi tun da ya soma, sai ka rena sallah biyar ɗin da yayi ta yi tun da ya soma, sai ka rena ciyarwa ko zakka, sai ka rena azumin Ramadanan da yayi, sai ka rena hajjin da in ya taɓa zuwa ko da niyya, sai ka rena duk karatun Qur'ani da yayi. To wanda ya rena waɗannan ce ba su da amfani, mutumin nan kafiri ne. Shi wannan mutum anya zai zama musulmi? Shi me zai mai da shi musulmi wai? Wai in zai zama musulmi menene zai mai da shi musulunci? In la ilaha illallah ne ya riga ce ba ta da amfani, ga wani ya ce ba ta da amfani. In sallah biyar ce ya ce ba da bakin ya ce ba ta da amfani. In azumi ne wannan ya ce ba ta da amfani, ba shi da amfani, har karatun Qur'ani, har haji. Saboda haka duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri, take ɗayan su in take ɗayan su ya zama kafiri. To zai bi wani sallah?
In shi mutumin ne kafiri, ya za ka yi ka bi sallah? In kai ne kafirin, ya za ka yi kai sallah har ka bi wani? Saboda haka babu bin sallah tsakanin musulmi da ɗan izala.
Na'am.
Sukan ce aksari aurarrakin da aka ɗaura Salatul Fatih auren bai yi ba, har yanzu ba mu ga sun canja kuma sake ɗaura auren ba, kuma wasu sun mace sun tafi lahira haka.
A'a, Salatul Fatihi kam ai duk musulmi ba zai ƙi Salatul Fatihi ba. Akwai da la'ilun Shehu Ɗan Fodiyo ya rubuta Salatul Fati a shafi na 5 sadira ta 2 ta ƙasa. Ya rubuta Salatul Fati a wannan littafin shafi na 16 sidira 4 ta sama Salatul Fati. Da Salatul Fati ba kyau, Shehu Ɗan Fodiyo ba zai sa cikin dala'ilunsa ba. Haka kuma wani ba abzini ana cewa Cisun Mas ya kai masa tambayoyi masu yawa, a cikin amsa tambayoyin har aka so kan Salatul Fati. Ya faɗi Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗi falalan Salatul Fati kuma aka rubuta a cikin Cisun Mas ɗin. Sannan kuma yana da munajati nasa, wato addu'o'i.
Akramakallah.
Ƙarshen ta ya ce in ka gama ka karanta Salatul Fati. Shi Ɗan Fodiyo muna da littattafan duk suna hannunmu.
Dangance da huɗuban da ake a yau, a yi na farko a zauna a tashi a kammala a kawo a yi addu'a a yi sallah. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne ake yi ko akwai?
A huɗu ba yadda take a yanzu na haka yadda take a zamanin manzon Allah kenan. A yi a zauna a tashi a sake.
Wasu sukan ce Wasu sukan ce sai an yi sallar Juma'a daga baya ake yin huɗuba da mutane ne ba a samu saboda cinikayya, wai sai su tashi su tafi saboda.
Na? A ba a faɗi haka, malamai ba su faɗi haka ba.
Yawwa, masha Allah.
Na'am.
Wanda suka faɗin ba malamai ba ne.
To saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan ɗin nan haka ake tun farkon.
Saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani.
Na'am.
Wato akwai waɗansu mutanen da aka yi sun yi mulki wata 1000, su ne Banu Umayyata.
Banu Umayya.
Sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah dole sai ka zagi Sayyidina Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane, sai ka zage sannan ka sauka kai sallar Juma'a.
Na'am.
Huɗu ban kenan. To har shekara ta wajen kusan 100 ba 'yan watanni sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz, shine sarki na duk duniya a lokacin.
A'udhu billah. Na'am.
Da ya hau ya huɗubar ya gama sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sai ya sauka ya sallah.
Mm.
Sai mutane suka bi shi, yau kai mana wata sallah ta bid'a, ba zagin miyagu, ba zagin miyagu, haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu zai na Ali da Hassan da Hussein da sauransu, wasu ne miyagu, sai an zage su sallah take yin kyau.
Su ne.
Subhanallah.
Mm.
Domin saboda neman yardan gwamnati, gwamnati ba ta son su. To ana nan sai ya ce to ni dai a gani na waɗannan mutanen da muke zagi ba mu haɗa zamani da su ba, balle mu jiƙa takubbanmu a cikin jininsu.
Mm.
Saboda haka tun da haka ne, me zai sa mu jiƙa harussanmu a cikin jininsu bayan zamaninsu daban zamaninmu daban? To wannan ya kamata aka yi aka bashi su mu ya mutu.
Mm.
Har ma ya taɓa shirya wani abu shi Umar ibn Abdulaziz ɗin, ya kira wani Bayahudi shi za mu shirya wani abu, ka je ka sami ni cikin fada na, ka ce kai kafiri ne Bayahudi amma kana son auren maka da 'yata.
Mm.
Idan na ce kana kafiri kana Bayahudi in baka 'yata ina sarkin musulmi, ka ce ai wanda ya fi ni ya ɗauki 'yarsa ya ba wanda ya fi ka muni, balle ni.
Mm.
Sai Bayahudi ya zo ta mishi fadarsa, ya ce ranka ya amirul mu'minina, abin da yake tafi da ni ina son ka auren min da 'yata, amma fa ya ce shi fa kafiri ne Bayahudi. A'a, ku ji labari yanzu, wai yana kafiri yana Bayahudi, wai ni ne ina sarkin musulmi in ba 'yata. A'a, kai a hankali, wanda ya fi ka daraja ya ɗauki 'yarsa ya ba wa wanda ya fi ni muni 'yarsa.
Mm.
Wane ne? Ce in kun yi sallah sai kun zagi Sayyidina Ali, sallar ku ta yi kyau. To annabi ya fi ka daraja, Sayyidina Ali ko kuna ganin kamar ya fi ni muni tun da ba ku zagin Yahudawa a ƙarshen sallah, amma kuna zagin Ali ibn Abi Talib.
Mm.
Saboda haka sai ka bani yakka tun da ba kai darajar annabi ba, ni ko muni na bai kai na Aliyu ba, don ba ku zagin Yahudawa bayan sallah.
No.
To irin wannan duka abin da yake yasa aka yi haka kenan.
Tambaya ta gaba shi game da batun zamantakewa tsakanin musulmi da sauran waɗanda ba musulmi ba, musamman a cikin ƙasashenmu za a iya zancen zamantakewa tsakanin musulmi da Kirista game da batun samar da zaman lafiya a tsakaninsu, mai musulunci ya tanada?
Ai musulunci kam ya ce wa qulu lin-nasi husnan, duk mutane ma ba wai makwabtanka ba, duk mutane ma ka gaya musu kyakkyawan magana, balle mu'amala.
Mm.
Saboda haka mu Kiristoci mu a wurin mu musulmi, Kiristoci sun mana abin da ba za mu mance da shi ba.
Mm.
Lokacin da ake matsawa sahabban annabi, kafirai suna matsa musu a Makka, kasa jin daɗi, Annabi ya ware sahabbansa ya tura su wajen Kiristoci a Habasha, suka samu zaman lafiya. Ku koma wajen shi sarkin Habasha Najashi, ba zai bari a zalunce ku a ƙasar, za ku yi addinin ku yadda kuka dama. Wasu suka koma shekara 8 ba wani abu da aka yi musu na muni sai na kirki, har lokacin da annabi ya koma Madina. Kaga ba za mu ce wannan alheri ba. Kuma Allah ya ce in kana son ka san mugu maƙiyi na musulmi ba kaman ba Yahude ko arne mai tsafi. In kana so ka samu wanda ba musulmi masoyin kusa da masoyin musulmi sai Kirista. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. In kana neman wanda ba musulmi kusa da masoyin musulmi shine Kirista, amma maki mai mugun kiyayya musulmi shine ba Yahude da arne. Saboda haka tsakaninmu da musulmi da Kiristoci ba faɗa tsakaninmu. Su addinin su addinin tausayi ne, addinin mu addinin zaman lafiya ne. Me ya kawo faɗa tsakanin mu addinin zaman lafiya da mai addinin tausayi? In kaga suna faɗa to ba sun bar addinin, sun bar koyarwa addinin, sun yi son zuciya.
Ya akramakallah, abinda ya danganci